الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين. كتب الله لأغلبن أنا ورسلي، إن الله قوي عزيز. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم. أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، رضي الله عنهم ورضوا عنه، أولئك حزب الله، ألا إن حزب الله هم المفلحون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna ƙara yaban mahaliccinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala, muna godiya gare shi. Allah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. A jama'ar musulmi, gaskiya ya kamata a ce mu buɗe wa'azi a wannan matsaya da yabon Allah da ƙara godiya gare shi irin ni'imomin da Ubangiji ya mana a wannan damuna.
Allahu akbar.
Kai, tsakaninmu da mahalicinmu Allah sai yabo, Sai godiya.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat.
Alhamdulillah.
Maɗaukaki ya ce anna sababna al-ma'a.
أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وفاكهة وأبا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم.
Ya jama'ar musulmi, Allah shine mahalicin kowa, mahalicin komai. Da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, Allah Tabaraka wa Ta'ala ne yake bamu. Allah ka sada mu da alherinka na duniya da na lahira. A rayuwar duniya dai, wani gurin Ubangiji ya nuna duk harkar rayuwa, waja'alna min al-ma'i
وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
In ba dan zuciyar kafiri tana da mugun duhu ba, wallahi mutum ya san in ba ruwa to rayuwarsa kan babu.
Allah.
Kuma Allah bai bar mu mu ringa zato ko muna kirdado ko muna tunawa ta hanyar barata ba. Sai ya ce waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy, wa mun sanya min al-ma'i, daga ruwa ne, kulla shay'in, kowane abu, hayy, mai rayuwa. A cikin rayuwar nan Allah ya sa sanadi na ruwa. Ubanmu na farko, Annabi Adam alayhi salam, Allah da zai halitta shi sai ya kwaɓa yumɓun halitta shi min ɗinin lazibin, daga yumɓu wanda a kwaɓar yana manne maka a hannu, da ruwa a wannan ko babu? Da sannan sai ya busar da shi, ya zama
Alfakhar.
wato kamar kasko da za ka ƙwanƙwasa sai ya yi ƙwar-ƙwar-ƙwar, domin ya nuna mana dogara da Allah da sanin cewa Allah ne mahalicci, kuma a halittarsa yadda ya so haka yake yi. Da aka kwaɓa shi ya zamanto jiƙaƙƙiyar laka rai, to wani da sai ya ce ai ba dan an samu abin a jike a jike a jike ba da fata ba za ta yi laushi ba. Da amma da ya zamanto kamar kasko, shi kuma ƙwarƙwar ɗin nan, ina wata alamar da za ka ce ba dan ruwa ba da ba a yi halitta ba?
Babu, malam.
Babu.
Amin.
Maɗaukakin sarki kuma ya nuna in ya nufin halitta wani abu, to ba fa magana sinadari, ba gayyatar wani taliki ya zo ya taya shi, don shi dama yana nan tun bai halitta talikan ba, baya da buƙata a gare mu. Mu kuma dukkanmu Allahu Samad, Allah shi ne abin nufi da dukkan buƙata. Saboda haka lamarin halitta Ubangiji, idza arada shay'an, in ya nufin halitta wani abu, tunda shi baya abin da baya nufi, an ya kula lahu, sai ya ce da wannan abun kun, kasance abu kaza, fa yakun, sai wannan halittar ta kasancewa yadda Allah ɗin yake son mu bayi mu kasance. Ya za sai ka gana ce ai wanda ya fabi wata lan sai ka gan shi da ɗaya.
Allahu akbar.
Fa yakun, sai ta kasancewa. Wani ya san sanda wani ɗan bango da suke jingine tufaniya a jiki na ungurfanin ɗakin mahaifiyarsa da baya kaiwa a tsawonsa, kuma sai ga abin ya tsaya ma wajen ƙirji. To Allah ne ya yi shi sanda ba zai iya kawo gurin ba, Allah ne shi ya ba shi wannan tsawon. Saboda haka an ya kula lahu kun, sai Allah ce kasance kaza, fa yakun, sai ya ta kasancewa yadda Allah yake so. Wani ka san shi mutum ne a unguwa, kun taso kuna wasa, an ya kula lahu kun fa yakun. Wadaka mutum ba bai gama zaman duniya ba, to ba a gama halitta shi ba.
Allahu akbar.
Yanzu ya zo ya san sanda nake shekara 35 ya ce ya gani da farin gemu. To yanzu fa an ya kula lahu kun fayakun. To kaga shi Allah ba sai da sinadari zai halitta ba, yadda ya so haka zai ba da umarni, ko mutum ya ta kasancewa yadda Allah ya so. Wani mara ko kwabon bara, bana sai da ya zaka don samu, za a iya samu a duniya.
Da yawa, malam.
Wani buloniyan da ya burge ka bara, yanzu kuma yana cin sarƙa, za a iya samu ko ba za a iya samu ba? To amma dai ni na san yadda Allah ya yi mu, ba za ka taɓa samun wani wanda yake ba mace ce bana ta zama namiji ba, bai yi haka ba. Ba ya ta za ka ce Bara namiji ne yanzu ya zama mace.
Allah.
Ko kuma a koma ta Turawa ko vice versa, duk ba zai yiwu ba. Saboda haka jama'a, babban ilimi fa sanin Allah.
Allahu akbar.
Wanda bai san Allah ba ya yi asarar kansa, wanda ya hulɗa da shi ma bai samu abokin hulɗa ba, ya kama banza. Allah ya kiyaye mu. Da haka ba mutanen da suka lalace irin masu bin bokaye. Shi dama boka ya riga ya san nasa ya nasa, da ya ga mutum a gabansa ya san banza ne, yana iya ce da shi ya je ya kwana da ‘yarsa ko ya kwana da uwarsa. Kai ka ce Yahudu ne. Don wani malami babba a ƙasashen Larabawan nan yana ba da misalin ya je Turai wa'azi, sai kawo bayanin sira da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani ya zo zai musulunta, Balarabe, ya ce shi yana son ya karɓi kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, zai yi tauhidin, zai yi sallah, zai yi azumi, ya samu halin zakka zai yi zakka, ya samu aikin hajji ya iko zai yi, kuma abin da Allah ya hana shi, ba zai yi shirka ba, ba zai yi sata ba, ba zai yi ƙarya ba, ba zai ci amana ba. Amma yana sa Annabi a cire ma abu ɗaya. Abin da ya matsu da shi shine shi a bashi ya yi zina kawai.
Subhanallah.
Duk abin zai yi, amma fa ka a hana shi taɓa mata waɗanda ba aure tsakaninsu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, to wannan zinar da kake so ka yi, kana so wani ya yi da mahaifiyarka? Sai ce a'udhu billahi, baya so. Sai ce to in ka haifi ya mace, kana son wani ya yi zinar da ita? Ya ce baya so, subhanallah, baya so. Kana son yarka ko kanwarka wani ya je yi zinar da ita? Ya ce shi baya so. Kana son matar da ka aura wani ya je ya yi zinar da ita? Ya ce wai baya so. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama kewaya man mata duka, ya ce shi dai suna da dangantaka irin da wannan matar, baya son wani ya taba masa ita. Sai ce to bari in gaya maka, duk matan duniya, wata matar in ka ganta uwar wani ce, shi ma baya son ka taba ma. Wata ƴar wani ce, shi ma baya son ka taba ma. Wata ya ce ko kanwa ta wani, shi ma baya son ka taba masa. Da Annabi ya dinga jerowa, ya dinga jerowa, sai ya ce to zai karɓi musulunci, shi ma ba zai taɓa ta kowa ba.
Allahu akbar. Saka.
Kaga wannan wa'azi, manzala sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul masduq yayi wa'azin da yake sai da hankalin mutumin ya kama. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku ba zai zama mai cikakken imani ba, ji manzon Allah as-sadiqul masduq, hatta yuhibba li akhihi, sai ta kai ga yana so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. To da wannan malami yayi wa'azin a ƙasar Turai, sai cewa wani saurayi, yanzu kai kana son kai zina? Ya ce shi na son ya zina, ya saba da ita. Ya ce kana so a yi da uwarka? Ya ce why not? To kaga wanda zai hana? To kaga mushrikan Larabawa suna da bambanci da mushrikan ƙasarsu.
Haka ne.
Don wancan mushrikin da aka zo kan za kana son ai da uwarka, zai ce a'udhu billahi. Amma wancan baturen da aka ce kana so ai da uwarka, ya ce why not?
Inna lillahi.
Wai ba zai hana a yi da uwar tasa. Kaga Wannan daban, wancan daban, ko ɗaya ne?
La.
To, makon da ya wuce a ɗakin taron da muka yi na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, sai na ɗauko wani bayani da shugaban ƙasar Faransa ya zo yana gaya wa ƙasashen Afirka da iyayensa da kakanninsa suka yi mulkin mallaka. Ya ce cuta dai kan sun yi cuta. Ya ce na roƙon Nijar ta yafe su, Burkina Faso ta yafe su, Gini Bisau ta yafe su, Madagascar ta yafe su, idin ga lasarta ƙasar da iyayensa da kakanninsa suka musu mulkin mallaka. Ya ce sun musu miyagun sata. Ya ce sun sace musu dukiya, sun sace zinare, sun sace mai, sun sace katako, sun sace musu ƙarfinsu, sun sa sun yi tabautar banza, suna ɗiban ƙarfin nasu su je su gina tasu ƙasar, in ji shugaban Faransa.
Ƙwarai kuwa, haka ne.
Ya ce shi daka ya ɗauki lokaci guda biyu, ya ce tsakanin shekara ta kaza da shekara ta kaza, cutar da Faransa ta yi wa 'yan Afirka, ya ce iya na wayannan lokatan da kwanakin, ya ce sun sace wa ƙasar tiriliyon kaza, kowace a wannan yankin wannan tiriliyon ɗin sun sace shi. Ya ce sun kuma sace musu kyakkyawan hali, sun bar su a walaƙance. Da haka su suna son a yafe musu. Yana ga mutane ce, to kun ga Faransa, ni da iya duk shugabannin Faransa da nake karantawa da na san su, ba su taɓa haihuwa mai kirkin wannan ba.
Karamakumullah.
Da wayansu iyayen nasa da suka mutu da suka yi mugun sharrin, da suna nan sai sun ce ka a bashi ya faɗa. Amma ya je a gaban duniya ya faɗa, ana ɗauka ana gani.
Haka ne.
Masu duba yanar gizo ma sun gani.
Haka ne.
In kuma ni ɗaya na gani, a ce ni ɗaya ne.
A da yawa mu ma mun gani, malam. Ƙwarai.
To, aka ce ranar faɗa ake gori. To ni ban yi faɗa da kowa ba, amma ina faɗa da kafirci da munafunci da ayyukan zunubi a tsari mai kyau na kiran ɓarayi su daina sata, su yi noma, su yi kiwo, su zo mu nemi halaliya. Satar bala'i ce. Ina kira ga 'yan siyasa da sarakuna da masu neman aure, da Allah, da abin da za mu shiga nema, mu shiga mu ce Allah ba mu, kar mu ce ko tawari ko tawarayi, do or die. Kar a yi haka. Idan kowa ya yarda, in abu kaza rabona ne, Allah ba ni, Allah an kasan ba amfani ka kare ni. Wallahi da idan dinan da 'yan su bokaye suka ba 'yan siyasar banza suka kwakule 'ya'yan idan dinan makwabtansu da mutanen garinsu da mutanen wata ƙasar, sai ga a ce yaro kaza ko yarinya ta ɓata, ashe daga makwabta aka haɗa baki aka sami informa ta sace yaron ko yarinyar don a biya umarnin boka. Ni dai a Hausa ban san ana cewa mace bokiya ba, amma kuma a cikin mata akwai bokaye, ko ba ku sani ba? In aka tara 'yan bori suka yi dafifi ma, jagorar su sunanta uwar taru.
Saboda haka cikin matan akwai bokaye, ko ba haka ba? To duk duniyan nan ba mai ta'adin boka. Wanda ya ga zai iya zuwa gurin boka neman mulki, duniya ta yi asararsa, shi kuma ya yi asarar lahirarsa. Wallahi sai dai in ya tuba kafin ya mutu. Amin. Ƙofar tuban tana buɗe, kuma in ya tuban Allah yana son sa. Inna Allah yuhibbu tawwabina.
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Inna Allah, lallai Allah, yuhibbu tawwabin, yana son wanda suka dawo suka baro kafirci da zunubi, suka dawo cikin imani da musulunci, suka baro ƙarya suka dawo gaskiya, suka baro zina suka dawo aure, suka baro wato yaudara suka dawo cika alkawari, ko da yake da sun yi ɓarnar, to dawowar tasu tana da daraja. Inna Allaha yuhibbu tawwabi, tabbas Allah yana son masu tuba, wa yuhibbul mutatahhirin, kuma Allah yana son masu tsarkakewa. Komai za mu yi mu dan Allah. Ba mu ma taɓa shan giyar ba, balle a ce ka tuba daga giya. To Allah yana son mu. Wanda yake in ya faɗi magana za a ce wannan gaskiya ce, shi ya faɗa, eh, to gaskiya ce. Ita ta faɗa, eh, a ce wannan gaskiya ce. Masu tsarkake harkokin zuciya da hulɗar rayuwa ta hanyar gaskiya da riƙon amana da cika alkawari, Allah wa yuhibbul mutatahhirin. Allah yana son masu tsarkakewa a zuci da baki da aiki. Jama'a, banda ƙazantar zuci, shirka, najasa, banda ƙazantar zuci, munafinci, ƙeta, ƙwafi, Allah mana tsari da sauran ƙazaman ƙudurin zuci. Allah baya so. Wanda yake ƙofar tuba na buɗe, maza maza maza, fafirru ila Allah.
ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi kira, haka sauran annabawa manzanni ga al'ummominsu, sun tara jama'a, suka ga an yi batan kai, suka yi wa'azi ya ratsa mutane, suka ga gaskiya gaskiya ce. Fafirru ila Allah, tunda kun gane to ku gudu a guje, ku tuba ila Allah, zuwa ga Allah. Manzon yana cewa inni lakum, ni domin fa amfaninku, nadirun, ne mai gargaɗi ne. Duk wanda na ga zai yi shirka zan ce to in ka mutu kana ya za a damfara ka a wuta, baran da za ka faɗa su fita. Allah ya kiyaye mu. Dawo a guje ila Allah, zuwa ga Allah, inni lakum nadhirun mubin.
منه نذير مبين.
Inni lakum minhu nadhirun mubin, lalle ne manzo, manzon yana faɗa, lakum, dan amfanin ku na taho, minhu, daga Allah din, ba gaban kaina nake yi ba. Aikin da Allah ya bani ba wai raba imani bane, a yi kira nuna hanya zuwa imani.
Allah.
Ina gargaɗi, kuma na tashi gargaɗi ba wanda zan ga idansa in yi dubu mubin, ina gargaɗin sarari a gane. Ya jama'a, mu tuba zuwa ga Allah. Allah ka taimake mu. Allah maja'alna min at-tawwabin waja'alna min al-mutatahhirin waja'alna min ibadika salihin.
وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون.
To kun ga tuba maganin zunubi. Sarkin tsafi yana tuba, sai Allah ce ya yafi duka abin da ya yi. Karuwa ta shekara da shekaru tana tuba, sai Allah ya yafe zinar.
Allah.
Mayaudari yana tuba, sai Allah ya yafe. Kai, wani abu da daɗi yake. To wa shuruɗin taubati annadamu ala ma fata, wa niyyatu alla ya'uda ila dhanbin fi ma baqiya alayhi min umrihi, wa an yatruka al ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha, wa raddul mazalim. Ba a wasa da Allah. Wanda zai tuba ya tuba da gaske. Ba za ka zo ka ce ka tuba kana sallah amma kai ne Muslim indigene. Ba wannan, ba wannan. Allah ya raba, ga musulmi a dama, ga kafirai a hagu. A kira kafirai zuwa ga musulunci, a kira mayaudara zuwa ga riƙon amana, a kira masu ɓarna da saɓo su koma salihan bayi. Amma ka ce za ka taɓa nan da can ka gauraya Kirislam, Allah ya mana tsari. ‘Yan Kirislam, a tuba, ku ne fa muzabzabina.
مذبذبين بين ذلك، لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء، ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Shi ɗan Kirislam muzabzab ne. Kan ya zo ya fara karɓan kuɗin Yahudu da Nasara, ya bar musulunci gaba da gaba, a riƙa mitin da shi da kafirai, wai sun sake mar 'ya'yansu ya kwana da su, wai ga kuɗi za a riƙa rabawa, ya zo daga Amerika, ya zo daga za tir. Kai muzabzabu, ba ka da farin jini a gurin Allah. Ka yi abin da Allah ya hana. Kirislam tazabbub ne. Allah ya nuna su, ya ce muzabbabina, masu tsalle-tsalle.
Subhanallah.
Ba dama ka kira su a rukunin wasu mutane guda ɗaya. Su Allah ce la ilaha ula'i, su ba sa tare da wayancan kafirai gaba da gaba. In za ku masallaci, su zo su shigo su sa doguwar riga, su ya rawani, amma ba tare da ku suke ba.
Subhanallah.
Wala ilaha ula, ko ba sa tare da muminai masu gaskiya. To ina addinin su? Muzabzabina, yan tsalle-tsalle ne. Kaman suna can, kaman suna nan, kaman suna can, kaman suna can.
Wa man yudlilillahu.
Subhanallah. Wannan tsalle-tsallen a rasa inda kake a addini. In za a raga musulunci kace kai ma ai kana sallah. In za a kula musulunci a hana sallar juma'a, kai ne akan gaba.
Subhanallah.
To na naka a shi muzabzabu ne. Allah ya mana tsari.
Wa man yudlilillahu.
To bata suke kai. Wa man yudlilillahu, wanda kullum Allah ya bar shi a batansa,
falan tajida lahu sabila.
To shikenan, kar ma ka wahala. Falan tajida lahu sabila, har abada ba za ka iya sama masa hanya ba, ya riga ya ɓata.
Subhanallah.
Wala na san wa'yansu yaran wa'yansu ƙabilu wanda da ka gansu ma sunansu musulmi, sai kiristoci suka je suka sato su, suka je suka kulle su a wani gari a nan yamma da inda nake ba nisa. Turawa musha sun daɗe a gurin, sai su sato yara a Nijar, su sato a Kano, su sato a, sai a je a kulle su. To da yake ƙarya ƙarya ce, Sai abin ya dame su. Sai wannan ya zara jiki ya gudu, ya ce shi ya tuba, ya zara jiki ya gudu. Sai mu ce to ku nemi gurin da za ku, tunda sun tuba. Yaya da aka kai? Suka ce sun san ƙarya ne, amma an bar su su kwana da mata kowace suke so, ga ta nan a banza.
Subhanallah.
Ita ma sato ta suka yi, su ci motion su su yi kaza kaza. An kafa musu doka, an ce kar su yi sallah, kuma dole su mutu da su, kuma za a yi tashin alƙiyama, za su je kuma ɓamɓar ba komai.
Subhanallah.
Allah ya kiyaye mu.
Amin malam. Amin.
To muka dinga ƙoƙari na ƙoƙarin sa su a makaranta, wallahi saboda an bar su matasa ne sun saba da zina, sai wannan ya zara jiki sai ya gudu. Su 11, su 11, amma na tsammanin yanzu ba sauran ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sun gudu. Can ɗin kuma ba za su yarda da su ba, nan ɗin kuma ba za su iya zama ba, dan dole sai sun yi gaskiya.
Inna lillahi wa inna
Ba wanda zai ɗauko wata mata ya ba su, ya ce ga wani addini za a yi kamfen ɗinsa da farjin matan banza. Islam baya wannan.
Na'am.
Allah ka kare mu daga sharrin bata.
Amin malam.
To yanzu 'yan bokon da ba su da karatun addinin Musulunci da zagi ma tabo, ni dai da ba zan gani ba. Ko lokacin da nake kiran sunayen manyan ƙasashen suna ce suna ɓatar da mutane, suna sace dukiya, suna neman haɗa faɗa, suka ji wani professor ne shi bai karanta history ba, ya yi kaza kaza kaza. Da Buhari ya raruma wani ɓarawon Inyamuri ya sa a banki, na ce ma Inyamurin Buhari, na ce wannan ba yana muku yana mara sata a ƙasar nan. Sai wani ya zo ce kai baka san aikin banki ba. To ranar da aka kamo shi, su Bahaushe ce ran faɗa ake gori. Sai ya ce to kai masanin aikin banki, gashi fa an kama Inyamurin Buhari, ku zo kuma banga.
Wane
Ka ce kai ka goge da banki.
Ah.
Na jira, na jira, har yanzu ina ɗaura wando bai taho ba tukun.
Ya shek.
To gaskiyar nan ba za a iya danne ta ba.
Allahu akbar.
Sun yi zage-zage, sun yi zage-zage. To ga shugaban Faransa ya fito ya ce su ɓarayi ne.
Kware kuwa, tabbas a duniya.
Ya ce sun sace wa Afirka trillions kaza a shekara kaza kawai.
Subhanallah.
An watsa kuma.
An watsa.
To ranar na ce to da yake manyan ku ne, kuna ganin su da gashi, mun jira ku, mun jira ku mako guda ba ku zage su ba, amma sun yi abin zagin ko ba su yi ba? Shi ɗin shugaban Faransa ya ce a yafe musu, amma bai ce dan Allah ba. To kai mai goyon basa kuma yau ina naka bakin? Su sun ce su ɓarayi ne, sun yi devil evils, zunubin Iblis ji su. Ko da ba turancin nake ji sosai ba, in an je aka yi fasara za a ga gulub da kansa ya faɗa. To ko ya kuma ba za ku zo ku taya shi ba? Ku fito mana ku taya shi, ko cewa ma a yafe kun ku faɗa. Rashin sanin ilimin addini, daga mutum a riga gangara, bai san ruwa ɗahiran mutahiran ba, ba Fatiha. Ran da ka zo ka ce to zo ka yi karanta Fatiha, ko shi ne muloniyan muloniyoyi, ba za ta fita ba. Ko kuma ka ce Alƙur'ani izo nawa ne, sai ce maka 80. Wasa ya ɓaci. Ana samu, sai dai mu nan Najeriya da yake addinin Musulunci da suna ta da wataƙila a Najeriya ba za a samu ba, amma wata ƙasar wallahi za a samu.
Bayan haka, ya jama'a, da Turawan mulkin mallaka suka zo, sun tarar da mu da tsari na mulki. Akan ce Sarkin Kano a zaɓe shi bayan shekara 4 a sake zaɓe? Sarkin Musulmi fa? Lamiɗan Adamawa fa, shekara huɗu ne?
La.
Idan an naɗa mutum, sai dai in kwanansa ya ƙare ko sautsonsa takalmansa ya kaɗa shi irin su wa'i. Ko ba haka ba ne? Suwaye suka kawo da demokradiyya suka ce ita ce za a bi? Turawa mulkin mallaka.
Su ne.
Haka ne?
Haka ne, malam.
Ta kafin zuwan Turawa mulkin mallaka, muna da tsarin wa'anda aka ɗauka aka ba bindigogi da makamai, aka ce ku riƙe, ku kare shugaban ƙasa, ku kare gwamna, ko sojoji su buge shi, su ce su ne masu sarautar. Muna da wannan da a Musulunci muna da shi?
A'a malam, babu.
To shugaban Faransa cikin abin da ya ce sun sace da kyan halinmu, ina tsammani duk da wannan magulin. Ko sun kawo demokradiyya, sun ce mulkin masu rinjaye. Ko na ce to wannan ne ka mu ba mu da fargaba. Suka ce mulkin soja laifi ne. Muka ce to mu dama ba mu da tsarinsa. To shikenan, sai gashi kuma mulkin masu rinjayen ya dame su yanzu. Da mu a Jos ta Arewa nan da jihar Filato, sai da muka kasa marasa gaskiya ninki kaza. Ko an ce mana ga biba, dole sai abin da bibar ta ce, mutum kaza ne suka zaɓa, sai suka je nasu ba biba ɗin.
Haka.
Suka dangwala da 'yan ƙananan yara. A tsarin ma'aikatar zaɓen Najeriya yadda ta gaya mana, wanda bai fito a bibar ba za a ƙidaya da nasa.
A'a malam.
Da yake yaudara ce, sai aka ce to idan mutum ya zo, ina biba ta nuna? Aka ce bata nuna ba. Ina inda baligai suka sa hannu? Aka ce a nasa da baligan da baligai an kakkama. Ya ce to kula mai kula da su kawai a yi shari'a. Ko to tun daga nan an yi dungu ko ba a yi ba? Qadin fil janna, qadiyan fil nar. Ɗalibai aka zo ka ce zo yi shari'a, ko ‘'ya'yanka ne to iya adalci, ko matanka ne yi adalci, ko almajiranka ne yi adalci, ko ‘'yan ƙasarku ne yi adalci.
Allah. Allah.
Alƙali mai adalci fil janna, ɗan aljanna ne. Allah ya sa Justice farar ƙasa, Allah ya sa kana ciki.
Insha Allah.
To kar mu manta kanmu fa, Allah ya sa muna cikin ƙarin bil janna, don kowa yana shari'ar a gidansa. Yawa, kaga mai auren mata guda huɗu ya ce ɗaya ce bora ko biyu, sauran mowa da bora, yana da adalci?
A'a malam.
To maza ka gyara, kai mai raba kan iyalanka. To muna da ma'aikatar zaɓe, muna da ma'aikatar shari'a a Najeriya. Wallahi in dai ba 'yan jaridu ne suka yi kuskure ba, an taɓa kama shugaban alƙalan Najeriya gaba ɗaya, wani inyamuri, ta ɗauro za a ɗaure alƙali. An taɓa yi ko ba a taɓa yi ba? Shi alƙalin nan Yargam ne, Birom ne, Bahaushe ne, Babarbare ne, Bayarrabe ne, Inyamuri ne? To
Wallah.
To jama'a, da aka kama shi, sai danginsa suka ce su wannan a gurinsu za su je Abuja a sake musu shi, in dai sata ya yi, su sun saba da ita. An yi haka.
La hawla wala quwwata.
To wannan magana ya kamata gwamnatin ƙasa ta yarda da haka?
A'a malam.
To idan aka zo zaɓe aka sace BVAS guda 15, ya kamata ma'aikatar zaɓe ta ce an yi daidai?
A'a malam.
Idan wani ya karɓi kuɗi a ma'aikatar zaɓen ya ce a sun yi mandagalili, an ɗebi 15, da na yi wa'azi aka kwana sai aka ce an gansu. An yi haka ko a jihar Adamawa ko a Kano ko a Filato? Ko ba a yi ba?
An yi malam.
To ma'aikatar zaɓen a nan ta yi daidai? A ce a to tunda ko ma'aikatar zaɓe watakila kuɗi aka ba su, watakila kuma haka suka ga dama. A aka ce ai ba komai, ai magana za ta je gaban kuliya alkali. To an ce an kai wa alkali, watakila za su yi shari'ar gaskiya don kar su zama 'yan wuta. Da mutum yana munafunci, to kar yawa Allah.
Gaskiya ne.
Wallahi a duniyar nan ko Allah in ya so sai wa mutum ɗauri da jijiyar jikinsa. Ka san mutum jiya garɓe ɓanƙato, sai a ce yau da safe ba a iya ɗaga hannunsa.
Allahu akbar.
A ce shashi guda ya shanye, bakinsa ya koma baya, Allah ya ɗaure shi da jijiyar jikinsa. To da alƙali mai mata biyu da 'ya'ya, mu yi adalci mu alƙalai masu gida. Alƙalai sarakuna, ku yi gaskiya. Alƙalai masu unguwanni, ku yi gaskiya. Alƙalai gwamnoni, ku yi gaskiya. Alƙalai shugabannin ƙasa, ku yi gaskiya. Alƙalai ministoci, ku yi gaskiya. Kowane ne a cikin mutanen nan ba a zuwa ofishinsa ya raba gaddama, waye? Wallahi mutane mu yi gaskiya. Wanda ya ce ya ƙi ɗin, to za ka sha wuta. Allah ya kiyaye mu. To an ce sai an yi zaɓe. To zaɓe kuma sun ga zaɓen an ce da BVAS, sai ya ce ko ka zo ka ce ba BVAS, wasu alƙalan wai sun ka wai ba su gane hujjarka ba, ba su gane wannan ba. To sai a cire su daga alƙalai. Dala a Najeriya nan akwai cewa wanda ya jefa sai ya bi ta BVAS ko babu? Idan alkalin ya zo ce shi ba ruwansa, shi bai gane ba, an ba da BVAS, an ce ga wannan an zaɓa ba BVAS, an yi dangwale, an yi kaza, ce wannan gun bai gane ba, to ya kamata ya zama alkali?
La.
Bayan wannan, ya jama'a, duk ɗan siyasan da zai fito, mai tuwo baya rasa kankari. Mu ba za mu daina wa'azi ba, iya ikon da Allah ya ba mu. Allah ya taimake mu. Dan Allah jama'a, duk ɗan siyasan da muka ji wai wai tabbas sun yi mitin, sun ce in sun yi sun ci zaɓe za a yi yaƙi a jihar su, kar mu zaɓe su. Dan ni dai ka ba na son yaƙi.
Mu ma haka.
Yawa ni kuma ba haka kawai ne ba. Manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama ne ya ce la tatamannaw liqa al adu. Ya al'ummar musulmi, kada mu kuskura mai fatan yaƙi.
Haka ne.
Was'alullah al-afiya.
Allahu
Annabi ya ce mu yi ta addu'a, mu roƙi Allah ka ba mu zaman lafiya.
Amin.
Duk gwamnan da yake neman a yaƙi a ƙasarsa, Allah ka kada shi.
Amin malam. Amin ya shi.
Allah ka zaunar da mu lafiya cikin zuciyoyinmu, mu zama masu imani tabbatacce. Allah ka zaunar da mu lafiya cikin jikunanmu. Allah ka tsare mana gabanmu.
Amin malam.
Allah ka zaunar da mu lafiya cikin gidajenmu da unguwoyinmu da jihohinmu. Allah ka zaunar da mu lafiya cikin ƙasashenmu. Allah, duk wanda yake neman kawo wa Najeriya ko Masar ko Chadi ko Nijar ko ma ko ina ko Mamlakatul Arabiyyatul Saudiya yake neman kawo musu tashin hankali, Allah mun kawo ƙararsa gurinka. Allah, komai ƙarancin rufin asiri muna roƙo kakkama. In ya shiga ofis zai cuci bayinka. Wai na amfanin a naɗa wani mai anguwa sanadinsa ya kashe jama'arsa?
Subhanallah.
To da Allah ce anna sababna ma asabba, lalle mu muka kwalalo ruwan sama kwalalowa. Ku je ku shuka, ba za ku iya fito da yabanya ba. Fa ambatna thumma shaqaqna al-arda shaqqa, sannan muka tsaga ƙasa sai muku fitar muku da yabanya. Fa ambatna fiha habba. Galibi wayan manomi, kar mu tsaya ga dawa kawai, mu noma gero, mu noma dawa, mu noma alkama, mu noma rogo, mu noma birana, sunflower, yawa, mu noma alayyahu, mu noma garahunu, mu noma gwandar gida, mu noma gwandar daji, mu noma kabewa, mu noma goji, mu noma mai gida kaci guda.
وعنبا وقضبا.
Wa inaban wa qadba. Allah ya ce da inabi mun tsirar da shi, wa qalba mun tsirar da ciyawa, wa fakiha
وزيتونا ونخلا.
Mun tsirar da zaitun. An ce itaciyar zaitun wata in aka shuka ta sai ta wuce shekara 1000 bata mutu ba.
Allahu akbar.
Akwai zaitun ɗin da Annabi Isa ya kafa yana nan.
Allahu akbar.
Wa nakhla, ko muka tsirar muku da itatuwan dabino.
وحدائق غلبا.
Da gonakin lambuna wanda yake masu kurmi na 'ya'yan itatuwa.
وفاكهة وأبا.
Ku je ku tsinko fakiha na kayan marmari, na gawasa, na tuffaha, na ɓaure, na gwandar gida da gwandar daji da sauransu. Wa abba, da abin da muke budu da shi mu ciyar da dabbobinmu. Duk wannan in ka tattaro su, Allah ne mai tsayar da su, Allah ne wanda ya yi mana.
متاعا لكم ولأنعامكم.
Mun ba ku ɗan jin daɗi ne na rayuwar duniya, lakum, dan amfaninku ya ku manoma da masu hawan feda a kafaɗar manomi. Yawwa, lakum wali an'amikum, da dabbobinku na ni'ima. Kun san na zaɓi wani fasto na taya shi yaƙin neman zaɓe a Benue, kuma na san ba musulmi ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Kai to bayan tuwo ina wani hatsin? Li kulli maqamin maqam wa li kulli zamanin rijal. Na rega na rega na ga in ba wannan ɗin ba, ba dama dama, sai in ce mu zaɓi wannan. Allah ka san iya ƙarfin mu kenan. Tunda aka zaɓi wannan fasson kuma ya yi alƙawari, mata'an lakum wa li'an'amikum, dan jin daɗin ku da dabbobin ku na ni'ima. Ina amfanin gwamnan da ya kulla wa noma sharri?
Babu sai da.
Ina amfanin gwamnan da ya kulla wa kiwon shanu da kiwon tumaki da kiwon awaki da kiwon kaji? Ina amfanin gwamnan da ya kulla musu sharri?
Ba amfani.
Ubangiji ya nuna wato mata'an lakum, wayannan kayan amfanin gona don jin daɗin ku ne, wa li'an'amikum, da dabbobin ku na ni'ima. An ware dabbobi?
La la ya.
Masu gaba da makiyaya, ba ku da basira. Kai ma za ka iya zama makiyayi.
Haka ne.
Masu gaba da manoma, ku da basira. Kai ma za ka iya zama manomi. Da me wa'yansu mutanen banza za su zo su dinga yin mitin suna kashe 'yan uwansu? Da mutum ya zamanto sanadin gwamnansa an tada yaƙi, ba gara ba a haife shi ba? Me amfaninsa? La tatamannaw liqa al adu. Ya albar musulmi, kar ku yi burin yaƙi. Was'alullaha al-afiya. Ku nemi Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ka ƙara mana imani. Allah ka ba mu lafiya a jikinmu da gabanmu.
Amin malam.
Allah ka ba mu lafiya a gidajenmu da unguwanninmu da garuruwanmu da jihohinmu da ƙasashen duniya gaba ɗaya.
Amin malam.
Rashin zaman lafiya bala'i ne. Allah ka kiyaye, Allah ka yaye.
Amin malam. Amin.
Allah ka yaye wa Sudan matsalolinta. Allah ka yaye wa Libya matsalolinta. Allah ka yaye wa Iraki matsalolinta. Allah ka yaye wa Najeriya matsalolinta. Ta jama'a, kullu dhi ni'matin mahsud.
Tabbas.
Duk wanda Allah ya bashi ni'ima, to a gefe akwai mai mar hasada.
Amin.
Wallahi duk wanda zai faɗi gaskiya a cikin mu 'yan Najeriya, wallahi Allah ya mana ni'ima. Akwai ƙasar da sau ɗaya ake ruwa a damuna, wayansu kuma damunar ta wuce ba su samu ba. To mu a satin nan sau nawa ma aka yi?
Da yawa malam.
Amma duk da haka ana so a mantar da kai ni'imar Ubangiji. Sai ka ringa ce ana shan wahala. Ah, dan ka samu ruwan sha ko? Sai ka ce ka bana da ana shan wahala. Ah, dan ka samu kana gauran ka gashi ka je waje ka sayo masara gashashiya. Sunan cin masara yunwa. Allah ba bai mana dankali ba?
Ya mana malam.
Sabuwar doya bata fito ba? Rusga bata kusa fitowa ba? Ba ma samun gero da dawa da tamba. A yanzu ma wani geron yayi, amma a kasa gode wa Allah saboda wani yayi maka farfaganda. Ku duba yadda muka kwana lafiya.
Gaskiya alhamdulillah malam.
Wallahi a wasu ƙasashen idan aka jefa makami ya samu unguwa, in suka tar su da haɗuwa da junansu sai ranar tashin Amma mu Allah ya ba mu zaman lafiya.
Allahu akbar.
Miyagun mutane, rundunar shaitan, suna sa muku ra'ayi, wai ku ce wai ba lafiya, wai ba abinci, ba kaza. Ka je inda babu ɗin ka gani, ka je inda babu ɗin ka gani.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah mun gode maka. Wallahi kowa zai abu mai kyau, to wallahi mun fi zatansa ga malami.
Gaskiya ne.
Dan ya san fari, ya san baki.
Allahu akbar.
Ai baiwa ce daga Allah. Qul hal yastawi allazina ya'lamun.
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب.
Allah ya umarci manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa duniya gaba ɗaya.
sallallahu alaihi
Ya Rasulullah na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce kul, ka ce, hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Za su yi daidai wanda ya karatun shari'a, ya san Allah, ya san Alqur'ani, ya san hadisi, ya san bayanan da aka cirato hujjarsa daga Alqur'anin da hadisi a littattafan fiqhu, za su yi daidai wallazina la ya'lamuna, da marasa ilimi? Amsar shine ba za su yi daidai ba.
Ba za su yi.
Kai, wannan wa'azi ya kai wa'azi. To amma su wa'azi za su wa'azu? Inna ma yatadhakkaru ulul alba. Iyaka masu wa'azuwa da wannan wa'azi su ne masu tsantsar hankali, ba dusa-dusa ba.
Allahu akbar. Amin.
Allah waja'alna fi ulil albab.
Amin malam.
Ya jama'a, idan malami ya barna, to abu ya fito ta inda ba a tsammani. Haka ne?
Haka ne.
Idan mata aure ta je kwanan gida gidan wani, masifa ta fito ta inda ba a tsammani.
La hawla wala Allahu akbar.
Idan mara ko kobo Ya yi girman kai, abu ya fito ta inda ba a tsammani. Haka ne ko ba haka ba?
Ne, malam.
Jama'a, da malaman shari'ar Musulunci su wakilce mu, da 'yan cultism su wakilce mu da sunan ƙasarmu, sai ma an yi wahala a gane. Mu dai mun yarda da malaman. To aka samu wani yana wa'in wa'in ya zagi malamai.
Subhanallah.
Wai an ce wai malamai ne wai suka je Nijar. To suwa kake so su je? Ka fito ka gaya wa duniya su wa kake so su je?
Allahu akbar.
Jahilai ko kafirai?
Allahu akbar. Allah ya saka ma da alkhairi.
Kuma idan mutum ya ce malamai ne suka je, to ya nuna yana son zuwan malaman ne ko ya nuna baya so?
Ya nuna baya so.
To ku ce mun ɗaya ɗaya. To da Allah ya bada iko suka je ɗin, shi baya so. Da ya gansu kuma a can, sai su to wannan malaman da suka je ba su ne da suka ce ayi kaza ayi kaza ba, kuma baya son su je ɗin. Kuma sun je ɗin, baya son su zama su ne wakilan Najeriya. To ni dai a jama'a mun fatawa. Kun san ilimi yana da faɗi. Wai jama'a, mutum ya ce baya son ya ga malamai ne wakilai. Sun je kuma yana musu sharri, wai sun je neman kuɗi ne. To wannan mutum ka jama'a mu tare mu riƙa ma addu'a. Allah ka keɓo bayi. Wallahi idan mutum yana tunkarar gaban wani jirgi, to kada tunkari gaban addinin Musulunci.
Allahu akbar.
Wallahi labarinsa wata rana babu. Don me? Wanda ya ce zai faɗa da Allah, Allahu la yuharab, ba a yaƙi da Allah. Wani mutum ya taɓa nuna wani gwamna wata jiha, wai gashi ya karɓi kuɗi yana sawa a aljihu, ya dinga yayatawa, ya dinga yayatawa. Na ce to ka gabatar wa duniya da hujjojinka. Mai ta yaƙi a kan wannan ko ba
An yi haka ma.
Idan mutum ya kama sarkinku ko ya kama malaminku ko ya kama kaza, ya ce nan yake so ya ƙulla sharri, to kar ka ce kai ban da kai. Idza zalla maulal mar'i fa huwa zalil. Duk wanda shugabansa ya walakanta, to shi ma walakantacce ne. Haka ne ko ba haka ba? Akwai wa'yansu mutane wanda in suka ga malamai sai sun kulla musu sharri.
Haka ne.
Sai aka ɗauko wasu malamai ko a Kano ne ko ina ne, wai ga wannan an bashi miliyan 5, ga wannan wata, eh to yanzu wayannan malaman ne za a zo a yadda da su a yi kaza kaza, wannan an bashi miliyan 5, wannan an bashi miliyan 5. Wani kuma a ƙasa da shi akwai mutum miliyan 2. Wai ya je gidan gwamnati ta ce to malam ga kuɗin mota, ashe wani na nan zai soki musulunci ne a duniya. Ga kuɗin a gabansa. Wani ya ce an yi haka. To ni ga tambaya. Shi gwamnan ko 'yan majalisar gwamnan da suka kira malaman suka ce bakin kuna da albarka, ku zo za a tauna da ku, ko kuke da mutanen da suke sauraron ku. Sai malaman suka yarda suka je. Sai mutumin ya ce ga kuɗin mota. Tsakani da Allah, inda ni a ni ne, sai ce ya kamata kuɗin motar ne ya ce musu ga miliyan 20 20, domin ku akwai ɓarawan da ya ɗauki biliyan 10, ba sallah ba azumi, kuma kuɗin ƙasarmu.
Haka ne. Allahu akbar.
Kuma bai iya ci ba sai da malaman suka yi addu'a ko suka sa baki.
La hawla.
Allah na gode maka.
Allahu akbar.
Duk hoton da suka ɗauka ni dai ba nawa.
Allahu akbar.
Amma dan ba nawa, in ka taɓa min ɗan uwa in yi shiru.
Wa man lam yahtamu bi amril muslimina falaysa minhum. Yanzu aka ɗauko manyan malamai na gari, kun ba su kuɗin mota, ba sun je sun sata ba, amma wane ya sace tiriliyan, kai ma ka sani, baka ce komai ba. Sai malaman musulunci, wai wannan an bashi miliyan 5, wai wa'annan ne malamai? To kai ne malamin a rukunin shaiɗan, kuma za ka kunyata. Wallahi a tsarin musulunci, kamar Justice Muhammadu Fala ƙasar nan da sauran alƙalai na Allah da Annabi, ba a yarda su dinga yawo kasuwa suna ciniki da kansu ba. Gwamnati za ta ba su babban albashi da zai tsare musu mutuncinsu da darajojinsu.
Gaskiya. Haka ne ma.
Da kaje wai an zo ba ba su komai ba, kuma wai da suka je, to a karama kalla, ga miliyan 5 za ka koma gida. Da kuma yaran su keke, to wa malamai an ba su miliyan 5 5 sun ɗauka, wai a Kano ko a Sokoto ko a ina. Kai, wayannan mutane, kai wannan, ni ba zan ce malaman nan su tsine maka ba, domin karantarwa dole mutum ya ɗau haƙuri.
Allahu akbar.
Maluma, kar ku tsine ma, amma dai ko ba ɓarayi ba ne. Kuma kuɗin da aka ɗauka aka ce an ba ku miliyan 5 5 ɗin nan, wallahi kun cancanci biliyon.
Allahu akbar.
Ko ba ɓarayi ba ne.
Allahu akbar.
Kuna rayar da ƙasa ne. Wani ta gaya muku, ku fito mu yi zaɓe. Allah ya ba mu yawa. In dai kuka zo kuka zauna, wanda yake so a rushe unguwar rogo sai zo ya ɗauki gwamnati a banza. Ka zo za ka yi mana kuka, sai mu ce a ka kuka da kanka. Jama'a, mu ci gaba da addu'a. Allah, duk wanda ya kwanto don ya murɗa zaɓe a cuce mu, Allah ka rusa su, Allah ka ɗaure su da jijiyar jikinsu. Alƙalin da yake niyyar ya cuce mu, Allah ka fidda shi daga alƙalancin cikin walaƙanci.
Amin malam.
Kun ce mu zaɓe, mun fito, mun zo mun yi zaɓen, kuma mun kama laifi, gashi wani ba fiba, ba gaskiya, ba kaza. Kai ce eh, to da kace ran da zai tsaya ma ai a jam'iyyar su ma ba a yadda ba. Kai ce ina ruwanka?
Subhan.
Kana cikin jam'iyyar ne? To ya zan zo in tsaya zaɓe, wani da bai cancanta ba ya tsaya da ni, a ce ya ci, a ce abin bai shafe ni ba?
Ya shafa.
Kawancin akwai mugun alkali, bai da karatu.
Ƙwarai ko.
Yanzu in an tsaya zaɓe da wanda bai cancanta ba, ya shafi ɗan Najeriya ko bai shafa ba?
Ya shafa ma. Ya shafa.
A cikin wanda ya shafa akwai kaman wanda ya ce da shi aka tsaya, wancan ba cancanta, wannan da cancanta, aka ce mara cancanta ya ci, ya ce wannan ba bai cancanta ba, aka ce ba ruwanka, ba ganin jam'iyyar su ne. Wani irin alkali ne wannan? Kai alkalai manya, ku yi meeting. Idan kuka bari aka ɓata shari'a a Najeriya, kun cuci duniya gaba ɗaya. Ƙasa ce mai arziki, ƙasa ce mai ilimi. Najeriya ƙasa ce mai albarka. Muna wa Allah godiya da ya zaunar da mu a wannan ƙasa. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka ba mu gagaruman nasara. Allah ka ƙara wa Muslim Muslim nasara. Allah ka hana mu ɓacewa. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammadu wa alihi wa sahbihi.